Allah ya ba mu wani gagarumin nasara akan wasu 'yan ta'adda da kuma 'yan da wuri zaune wanda suke matsa ma al'umma, suna masu sace mutane su garkuwa da su a karɓi fansa na kuɗi, kuma suna ma mata fyaɗe, kuma wani lokaci su karɓi kuɗin masu kisa. To Allah ya ba mu nasara a wannan ɓata garin. Su dai su shida ne a cikin nasu group ɗin. Aikinsu su kama mutane, su kama namiji, su kama matar shi, su riƙa mata fyaɗe a gaban shi, kuma su karɓi kuɗi. Wayannan mutanen dai su ne wanda suka kama wani fasto cikin ta'addanci da suka yi iri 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 iri. To ɗaya daga ciki wanda yake kuma mummuna shine sun kama wani bawan Allah da matar shi, suka ringa mata fyaɗe ɗaya bayan ɗaya, kuma duk da haka suka sake karɓan kuɗi kuma har miliyan 10 a hannun wayannan mutane kafin suka sake su, bacin wayanda suka sha kamawa su karɓi kuɗi kuma su kashe. To shine muka far masu, Allah ya ba mu sa'a, sun buɗe mana wuta. Da yake Allah na bayan masu gaskiya, sai Allah ya ba mu nasara a kansu. Muka samu muka kada biyu cikinsu. Ɗaya ana kiran shi Baba Ibrahim, wanda ake kiran shi Tsoho, da kuma ɗayan ɗan uwan shi ɗin, shi ma da sunan shi Isa Shehu, shi ma Allah ya ba mu nasara mun kada shi. Sannan waɗanda suka rage su uku, don su biyar ne a gurin, sun samu arcewa amma da bindigogi. Muna kira ga asibitoci na gwamnati da asibitoci masu ganin masu zaman kansu, don Allah duk wanda ya zo musu da jin ciwo na bindiga, musamman ta ɓangaren Karshi zuwa Nasarawa ko abin da ya shigo a Abuja, su tuntuɓi 'yan sanda da ko duk wani jami'an tsaro, saboda mu zo mu tabbatar anya ba wa'annan ba ne da suka samu arcewa. Yayin da muka yi wannan aron gama da su, Allah kuma ya ba mu nasara, mun samu AK-47, bindigan da suke amfani da shi, guda biyu, mun samu pistol guda ɗaya, sannan mun samu alshashai masu rai guda 17. Muna kira ga al'umma, don Allah ku riƙa ba mu, ku riƙa tuntuɓan mu, kuna ba mu labarai in kun ga wasu da suke baƙi, ba ku san su ba, ba ku san halayyarsu ba, ku ba mu labarin su.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.